Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Fatalwa, babi na 10. Ba yadda suka iya haka Gwaggo Sa'adatu da Hisham da Umar suka shiga motar. Bayan an sanya kayan Amra a bayan motar suka kama hanyar Zaria ɗin daga garin Giwa. Amra sosai take kuka ga wani irin matsanancin faɗuwar gaba da take ji tunda suka kama hanyar zuwa garin Zaria ɗin wanda ta rasa gane kanshi. Allah sarki, ashe mafarin tarwatsewar duk wani farin cikin ki ne Amra. Ahmadu Bello University Zaria shi ne sunan da Amra ta gani a rubuce a saman makaranta, wadda take a matsayin makarantar da za ta fara karatu a cikinta a yanzu. Tun da suka shiga cikin makarantar Amra take ta kalle-kalle, kamar wata 'yar ƙauye. A daidai inda ake fakin ɗin motoci Anwar ya yi fakin ɗin motar shi, inda suka fito gaba ɗaya daga cikin motar. Ɗalibai ne ta ko'ina idan ka duba kowa yana harkar gaban shi. Kun san dai yadda jami'a take ba sai na muku bayani ba. Tsaye su Amra suka yi a jikin mota suna tunanin ta inda za su fara. Kallon Anwar Gwaggo Sa'adatu ta yi sannan ta ce, "To yanzu Anwar muna tsaye a ina ita Amra ɗin za ta zauna?" Murmushi Anwar ya yi sannan ya ce, "Ai Gwaggo an gama mata komai yanzu ɗakin da aka bata za mu tambaya sai ku je ki raka ta." A daidai sannan wata kyakkyawar matashiyar budurwa ajin farko ta zo wucewa, har ta wuce sai kuma suka ga ta dawo sannan ta dube su, bakinta ɗauke da sallama ta ce, "Bayan Allah sannunku." Amsa mata suka yi sannan ta ƙara duban su ta ce, "Da alamu dai ku baƙi ne ko sabuwar zuwa kuka kawo?" Ta faɗa tana kai dubanta inda Amra take rakuɓe har a sannan bata daina kuka ba. "I wallahi ga ta nan ƙanwar mu ce muka kawo." Ya Hisham ya faɗa yana nuna inda Amra take. "Ayya sannunku hala ba a bata hostel ba ko?" "An bata wallahi to ba mu san ta inda za mu fara neman ɗakin ba ne shi ya sa muka tsaya a nan." Dariya budurwar ta yi sannan ta ce bari mu ga wani hostel aka bata. Ta faɗa tana karɓar takardar hostel ɗin da aka ba wa Amra ɗin. La ai hostel ɗinmu ne ma. Ta faɗa tana ɗago kai sannan ta kai dubanta wajen Amra. Ƙawata saki ranki mana ke fa yanzu kin zama 'yar makaranta. Don haka ki ma share hawayenki yanzu mu ne 'yan uwanki. Ta faɗa tana kamo hannun Amra. Sannan ta dubi su Yaya Hisham ta ce, "Yauwa ni dai sunana Amira kuma ni ma sabuwar zuwa ce don ko sati guda ban fi da zuwa ba. Don haka idan ba damuwa za mu wuce da ita sai ta zauna a ɗakin mu tunda na ga ɗakin da aka bata duk tsofaffin ɗalibai ne a ciki. To ba lallai ta ji daɗin zama da su ba. Amma yanzu idan a ɗakin mu ne dukan mu sabbin zuwa ne komai za mu yi a tare. Wataƙila ma department ɗinmu ɗaya kun ga za ta fi sake jiki a cikin sa'anninta. Amma fa idan kun ga hakan bai muku ba sai na raka ta ɗakin da aka bata ɗin." Har Anwar ya buɗe baki zai ce wani abu kawai ya ji wa Sa'adatu ta yi caraf ta ce, "La wallahi mun gode sosai gaskiya kina da kirki mu ma mun ji daɗin hakan. Allah ya yi miki albarka ya ba ku sa'a a karatunku." Kallon Yaya Hisham Anwar ya suka haɗa ido da alama dai su ba so hakan ba, amma kuma ina aikin gama ya gama tun da Gwaggo Sa'adatu ta riga ta yi magana. Godiya suka yi wa Amira sannan Anwar ya zaro maƙudan kuɗaɗe tare da sabuwar waya dal ya miƙa wa Amra, wadda ita ma da alama ta ji daɗin haɗuwarta da Amira ɗin. Kayan Amra ɗin suka fara shigarwa cikin hostel, wanda ba za su iya ba kuma suka yi wa securities magana suka taya su. Sai da su Anwar suka ga an gama shiga da kayan Amra ɗin kafin suka yi masa sallama suka ce za su tafi. Nan fa sabon kuka ya ce salamu alaikum a wajen Amra. Da ƙyar Amira ta ja ta suka nufi hostel ɗin. Ɗakin nasu suka nufa da sallama suka shiga, inda suka tarar da wasu 'yan mata guda uku, ɗaya tana girki, ɗaya tana kwance, ɗaya kuma tana gefe tana chat da wayarta. "Hey guys, mun yi sabuwar ƙawa fa," Amira ta faɗa tana ƙarasa shiga cikin ɗakin. Juyowa suka yi baki ɗaya suka zuba musu ido. Amma banda ɗayar da take zaune tana chat wata ko kai bata ɗago ba balle su sa ran za ta musu magana. "Sannun ku da zuwa." ‘Yan mata biyun suka faɗa. Kallon Amra Amira ta yi wacce idon ta ya kaɗa ya jawur sannan ta ce, "Amra ki zauna daga yau mun zama ‘yan uwan juna, ki saki jikinki ki zauna a cikin ɗakin nan ki ɗauka kamar a gida kike." Sannan ta juya ta nuna wacce take girkin wacce ta kasance fara ce sosai kuma doguwa, sai dai idan ka kalle ta zaka sanya ta a sahun masu kama da 'yan Koriya, saboda yanayin fuskar ta duk irin nasu ne. "Wannan ita ce Anisa, waccan kuma da take kwance ƙasa ake baki labari in dai wajen bacci ne an sara mata. Sunanta Afra, sai can da kika ga tana zaune tana chat sunanta Azra, miskila ce da kika ganta aka ce wai kafi mahaukaci ban haushi." Amira ta faɗa tana yi wa Azra gwalo don ta san wataƙila sai ta zage ta saboda ta tsani kalmar miskila ɗin da take faɗa mata. Afra da Azra da Amira baƙaƙe ne sai dai kuma suna da kyau irin kyawun da ake ce musu black beauties. Sai dai kuma ko ƙafar Amra ba su kama a kyau ba. Sai a wannan lokacin Azra ta ɗago da fuskarta, inda ta jefa wa Amra wani kallo wanda muka kasa gane ma'anar shi, sannan ta miƙe tare da cewa, mutum sai shegen jiji da kai, wanda ya kamata da wanda ka fi ƙarfin kulawa da ka bi ka dinga kulawa. Azra ta faɗa tana shigewa toilet, ba wanda ya bi ta kanta a cikinmu. Azra tana da wata cuta wacce muke kiranta cutar hassada, domin kuwa Azra a rayuwarta ta tsani ta ga wani ya fi ta ko ya wuce ta da wani abu. Wannan dalilin ya sanya tana yi wa Amra kallo ɗaya ta ji bata kwanta mata a rai ba, duba da ya ce kafin zuwan Amra ba wanda ya kai Azra kyau a cikinmu. Amma kuma sai ga Amra ta zo ta kere ta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya Azra ba ta ƙaunar Amra, sai dai kuma bata bayyana mana hakan ba. Washe gari ya kama Monday, inda muka shirya gaba ɗayan mu cikin shiga mai kyau da ɗaukar hankali. Mayafi muka sanya dukan mu, amma banda Amra wacce ta sanya hijab ruwan bulu wanda yake har ƙasa kuma ya bala'in yi mata kyau. Tana gama sanya hijab ɗin Azra ta dube ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Amra, me kike nufi? Ba dai da wannan abin kike nufin za mu fita lecture ba?" Kallon kanta Amra ta yi, ita a tunaninta ma wani abu ta gani marar kyau a jikin hijab ɗin, ya sanya ta faɗi haka. Sai dai bata ga komai ba, daman ta san haka tunda ta san cewa hijab ɗinta sabo ne, yau ta fara sanya shi ma. Azra, wani abu kika kalla a jikin hijab ɗin nawa? Sanya hannu Azra sai ta ɗauko wani mayafi mai ruwan atamfar jikin Amra a cikin kayanta, sannan ta sanya hannu ta cire hijab ɗin jikin Amra ɗin ta ce, "Haba malama, sai ka ce wata 'yar ƙauye, duk da na san Giwa da Zaria da bambanci, amma dai a yanzu Zaria kike. Don haka ki ajiye hijab a gefe ki sanya mayafi sai ma kin fi kyau." Murmushi Amra ta yi duk da cewar maganar Azra ɗin bata mata daɗi ba, amma haka ta basar tare da ɗaukar hijab ɗinta ta mayar jikinta sannan ta ce, "Azra, ni fa karatu ya kawo ni, ban zo makarantar nan don na yi gayu ko wani ado ba. Da haka ni ban saba sanya mayafi ba, ko dai wayayyu da kuka saba sanya shi sai ku yi ta sanyawa ku yi ta fama." Sosai Azra ta ɓata rai maganar da ta ji Amra ɗin ta faɗa, wanda har muka isa lecture hall ɗin Azra bata kula kowa a cikinmu ba. Lecture aka mana, inda bayan lecturer ɗin ya gama ne ya yi tambaya, kuma cikin ikon Allah Amra ta tashi ta bada amsa gamsasshiya. Hakan ya janyo hankulan 'yan department ɗin da dama kan Amra, domin kuwa take ta fara shiga ran wasu da yawa. Kun san dai yadda mutum mai ilimi yake a cikin mutane. To haka Amra lokaci guda ta yi farin jini a wajen 'yan class ɗin namu. A ɓangare guda kuma wannan dalilin ya ƙara dasa tsanar Amra mai ƙarfi a zuciyar Azra. Bayan mun tashi a lecture, kai tsaye muka nufi komawa hostel, inda Amra ta ce ita kam za ta tsaya a masallaci ta yi sallah da karatu kafin ta dawo hostel. Mun ga Mungo Park ma ƙarshen boko kenan. Muka tsinkayi muryar Azra ta faɗa tana mai wucewa ta bar mu nan a tsaye. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda kullum Azra ba ta da aiki wanda ya wuce ta ga ta baƙanta wa Amra rai. Sai kuma aka yi rashin sa'a, domin kuwa Amra ba ta taɓa nuna ta san mai Azra ɗin take ba. Idan za ta mata abin ɓacin rai guda 10, to ko guda ɗaya Amra ba ta ɗauka a matsayin abin da zai sa ranta ya ɓaci. Wannan abin ba ƙaramin damun Azra yake ba, domin ko ita kan ba ta da buri da ya wuce ta ga ta ƙona ran Amra ɗin, musamman da ta fahimci cewa Amra 'yar talakawa ce. A ɓangaren mu kuwa, ni da su Afra, ba wani abu mummuna da muke nuna wa Amra na musgunawa. Kullum cikin janta a jikinmu muke, musamman da muka fahimci cewa ta fi mu saurin fahimta da gane karatu. Duk bayan sati Yaya Umar ko Yaya Usman, ɗaya daga cikinsu, yana kawo Amra ziyara domin su duba yanayin karatun nata. Shi kuwa Anwar kusan kullum ƙafar shi tana cikin makarantar mu, domin kuwa wata irin kulawa ta musamman yake ba wa Amra ɗin ga waya da suke yi akai-akai. Sai dai duk zuwan da Anwar ɗin yake har yau wajen wata guda ba su taɓa haɗuwa da su Azra ba. Ni kaɗai na san shi, sai dai duk sanda ya kira yana yawan tambaya ta ƙawayenta, kuma wani lokacin har ba mu wayar take mu gaisa dukanmu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yau muke dosar wata 2 da fara karatunmu. Zaune muke a lecture hall ɗinmu, inda kowa ya duƙufa wajen duba takarda sakamakon test ɗin da wani lecture ɗinmu zai mana. An yi test alhamdulillahi, kuma test ɗin ta yi mugun sauƙi ba kamar yacce muka yi tunani ba. Kasancewar kowane lecturer da irin method of yadda yake gudanar da abubuwan shi, to wannan ma haka, wanda muke cewa Prof a ƙa'ida baya ba da test, sai dai ya kafa sunayen masu mark da yawa. Amira, Prof fa ya kafa list ɗin wanda suka ci test ɗin shi. Wata ƙawarmu da muke kira Maryam ta faɗa tana mai ficewa daga hall ɗin. Da sauri muka miƙe don mu je mu duba. Murmushi Azra ta yi sannan ta ce, wanda ya san bai tsinana abin kirki ba ai shi zai ɗaga hankalin shi. Ta faɗa tana gyara zaman mayafinta. Cikin ikon Allah kuwa muna zuwa muna dubawa sunanmu duka ya fito. Amma sunan Amra shine a farko. Inna lillahi, ina wuta Azra ta jefa kanta. Murna muke sosai tare da runguma Amra. Fuwa Azra ta juya ta bar wajen cikin tsananin ƙunar zuciya.
Kaf cikinmu ba wanda ya lura da yanayin da Azra ta bar wajen, mu kam sai murna muke. Amra ce ta fara farga da cewar Azra ba ta wajen. Kallo na ta yi sannan ta ce, "Amira, Azra fa?" Sai a sannan muka juya inda muka lura cewar Azra ɗin ba ta wajen. Ɗaga kafaɗa ne alamar ban sani ba sannan na ce, "Kun ga mu wuce cafeteria mu je mu ci abinci don wallahi yau girki na ne, kuma gaskiya ba zan iya girki ba. Haka dai kullum mutum ya iya," cewar Afra tana galla min harara. Murmushi Amra ta yi sannan ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, mu je hostel ɗin ni sai na girka mana. Ga mu da kayan abinci kuma meye za mu je mu kashe kuɗinmu." Juyawa muka yi duka sannan muka nufi hostel ɗin. Azra kuwa tana barin bakin notice board ɗin kai tsaye hostel ta wuce, tana tafiya kamar za ta kifa ga zuciyarta da take jin tana mata wata irin suya, kamar ƙirjinta zai ƙone. Tana isa ɗaki ta danna a ƙofa key sannan ta cire mayafinta ta yi wulli da shi gefe, kafin kuma ta nemi bakin gado ta zauna tana mayar da numfashi, kamar wadda ta yi gudun tsere. Ta ɗauki tsawon lokaci a haka tana zaune kafin ta yi aune ta ji abu mai ɗumi a kuncinta. Hannu ta sanya ta gogo wajen, tabbas idan har ba ƙarya idanuwanta suka mata ba wannan hawaye ne yake zubowa daga cikin idanuwanta. Me hakan yake nufi? Kuka take saboda waccan yarinyar 'yar matsiyatan? Azra ta tambayi kanta a zuciyarta. Ƙarya kike, wallahi Amra, wallahi ƙarya kike, ki zama dalilin zubar hawayena a doron ƙasa. Azra ta faɗa cikin ƙaraji tana miƙewa tsaye tare da fara zagaye cikin ɗakin. Kafin ta ci gaba da magana. Wace ce ke Amra? Ai wallahi baki isa ki zamar min baƙin ciki ba. Ya zamar min dole na yi gaggawar ɗaukar mataki a kanki tun kafin lokaci ya zo ya ƙure mun. Bugun ƙofar da ta ji ana yi ne ya sanya ta saurin shiga toilet ta wanke fuskarta sannan ta fito ta buɗe ƙofar. Su Amra ta gani tsaye a bakin ƙofar, saurin kawar da kanta gefe ta yi sannan ta juya ta koma cikin ɗakin domin tsayuwarta a wajen daidai yake da tonuwar asirinta. Da ido muka bi ta gaba ɗayanmu cikin tsananin mamaki domin kuwa kallo ɗaya muka mata muka fahimci cewa ta yi kuka. Shiga cikin ɗakin muka yi inda na buɗe baki tare da duban Azra sannan na fara magana. "Azra, lafiya kuwa?" Da sauri ta ɗago kanta tare da duba na irin duban mai kike nufi sannan ta ce, "Mai kika ga? Ko wani abu kika ga na yi daban?" Kallon juna muka yi sannan Anisa ta ce, "Azra, ai ba wani abu za ki ce ta ga ba, cewa za ki wani abu kuka ga. Azra, alamunki sun yi kama da na marar lafiya kuma gashi kamar kin yi kuka." Ɗan ƙaramin tsaki Azra ta ja kafin daga bisani ta ce, "Ba wata damuwa fa. Kawai ɗan kaina ne na ji yana min ciwo kuma na sha magani." Addu'ar samun lafiya muka mata amma ni kam ba wai na yarda da bayanin nata ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum ƙawancen mu ƙara ƙarfi yake. Duk inda za ka ga ɗaya daga cikinmu to za ka ga sauran. Wannan dalilin ya sanya har suna muka canza domin kuwa idan ka je hostel ko class ɗinmu idan baka ce Five Stars ba to ba wanda zai gane mu kake nema. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah yau muke shirin fara jarrabawar mu ta first semester a school. Kowa ka gani karatu yake ba kama hannun yaro. Mu ma a ɓangaren mu ba a bar mu a baya ba domin kuwa karatu muke sosai kamar kanmu zai cire. Cikin ikon Allah mun fara jarrabawa yau kuma alhamdulillahi exam ɗin yau ɗin yayi sauƙi. Haka abubuwa suka ci gaba da tafiya inda yau muke zana fefa ɗinmu ta ƙarshe a makarantar. Mun gama jarrabawa lafiya inda kowa kuma ya fara shirin tafiya gida sakamakon hutun wasu 'yan kwanaki da aka mana. Amra ma a ɓangaren ta ya Anwar ya zo ɗaukar ta, a sannan ne kuma muka taho da su Anisa da Afra da Amra, inda Azra take biye da mu a baya. Kasancewar duk an zo ɗaukar mu, inda kowa motar gidansu ta zo ɗaukar shi. La Afra, ga can yaya Anwar a tsaye, ku zo mu je ku gaisa. Amra ta faɗa tana sakin murmushi. A yau za mu ga yaya Anwar ɗin nan dai wanda kullum aka bi aka dame mu da zancen shi. Afra ta faɗa tana kai dubanta inda Anwar yake tsaye. Tunda suka doshi wajen Afra ta kafa Anwar da ido tana jin wani irin baƙon al'amari a tattare da ita. Murmushi Anwar ya shiga sakarwa Amra inda ita ma ta shiga mayar mishi har suka isa wajen. Ga Majnun ɗin Amra ya ƙaraso. Amira ta faɗa cikin sigar zolaya. Dariya Anwar ya yi sannan ya ce, "Ai na wuce Majnun a wajenta domin soyayyar mu ta wuce irin soyayyar Laila da Majnun. Ta zarce ta Romeo da Juliet. Ta kera ta Ram da Sita. Ko ba haka ba masoyiya?" Yaya Anwar ya faɗa yana kashewa Amra ido. Rufe idonta Amra ta yi cikin jin kunya. A lalle ma wato Anwar ko kunya ta baka ji. Amira ta faɗa tana rufe baki. Tunda suka tsaya a wajen Afra ta kafa Anwar da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Lokaci guda ta ji guy ɗin ya matuƙar burge ta. Amra ce ta jiyo tana cewa, "Afra, Anisa da kuma Amira, ga yaya Anwar ɗina."
Turus ta ja ta tsaya ganin irin yadda Afra ta kafa Anwar ɗin da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Bata ma san abin da Amra ɗin take cewa ba. Cike da mamakin ganin irin kallon da Afra ɗin take wa Anwar, Amra ta taɓa ta tare da jijjiga ta tana cewa, "To mahi sauraro."